Ina muku barka da zuwa wannan wuri da muka gayyace ku domin maku bayani akan kuɗaɗe naira biliyan 5 da labari ke zagayawa a kafafen yada labarai cewar gwamnatin tarayya ta bai ma jihohi naira biliyan 5. To, ala hakika, saɓanin wannan labari, a gwamnatin federal government, ko kuma ce gwamnatin tarayya ta Najeriya, ta bai ma jihar Katsina naira biliyan 2, saɓanin naira biliyan 5 da aka ce an bai ma gwamnatin jihar Katsina. Yana da kyau a sani cewa ainihin gwamnatin tarayya ta yi niyya za ta sayo wannan kayan abinci domin rage raɗaɗi ga al'ummar Najeriya na naira biliyan 5, ta ba da su ga jihohi domin su rarraba ga al'ummar da ke ƙarƙashin jihohinsu. Amma gwamnati sun nema da gwamnatin tarayya ta ba su waɗannan kuɗaɗe domin su sayi wannan masara da shinkafa da takin zamani domin su raba ma al'ummarsu. A kasancewa haka, gwamnatin tarayya ta bai ma jihohin da ke ƙasar nan naira biliyan 2 domin sayi wannan kayan abinci na rage raɗaɗi ga al'umma. Ina son sanar da ku cewa gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Umar Dikko Radda PhD ta siyo buhu 40,000 na shinkafa domin rabawa ga al'ummar jihar Katsina. A nan ina ƙara so in tabbatar da cewa kuɗi naira biliyan 5 ne, naira biliyan 2 ne aka bai ma gwamnatin jihar Katsina, ba naira biliyan 5 ba. A su kansu waɗannan kuɗaɗe da aka ba da su, an ba da su ne a matsayin bashi ne aka yi yarjejeniya da gwamnatin tarayya da gana da gwamnatin jihohi cewa za a ba su naira biliyan 5. A cikin wannan kaso na naira biliyan 5, gwamnatin tarayya an anshi wannan kuɗi ne ta hannun a Central Bank na Najeriya, babban bankin Najeriya. A kuma gwamnatin tarayya, kamar da faɗa cewa bashi ne, gwamnatin tarayya za ta biya kaso 52 na cikin wannan naira biliyan 5. Jihohi kuma za su biya kashi 48 na cikin wannan naira biliyan 5. Amma a halin da ake ciki, naira biliyan 2 aka bai ma gwamnatin jihar Katsina, ta kuma sai kayan abinci kamar da na faɗa buhu 40,000 domin raba ga al'ummar jihar Katsina. A wannan daidai wannan lokaci ina so in ƙara sanar da al'umma cewa bayan waɗannan kuɗaɗe ko bayan wannan kayayyaki da gwamnati za ta saya ta jiha, a baya gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Dikko Radda ta umarci ƙananan hukumomi da su sai abinci, masara da shinkafa, domin rabawa ga al'ummar da ke ƙananan hukumominsu, wanda dukkanin ƙananan hukumomi sun sai masara nan da shinkafa nan sun ba da a ƙananan hukumominsu. Ina son sanar da cewa al'umma cewa wannan program ne guda biyu, na jiha daban, na ƙananan hukumomi daban. Jiha ita ce ta sai buhu 40,000 a cikin wannan naira biliyan 2 da aka bata. Su kuma ƙananan hukumomi, a cikin kuɗaɗensu na aljihun ƙananan hukumomi aka ce su sai masara da shinkafa su raba ma al'umma domin rage raɗaɗi, wanda sun yi haka. A nan ina so ƙara bayani akan cewar akwai labarai da suke zagayawa kan cewa gwamnatin jihar Katsina ta sai masara mara kyau, gurɓatacciya, an raba ga al'umma. To, a nan al'umma su san cewa wannan masara ko shinkafa da aka kai masara ce wadda ƙananan hukumomi suka saya, ba wadda gwamnatin jihar Katsina ta saya ba. Dukkanin wanda yake da complaint ko da yake da wani koke akan wannan masara ko shinkafa da aka raba, to akwai hanyoyi da zai bi domin miƙa koken shi. Kuma gwamnatin jihar Katsina a shirye take ta duba dukkan ƙaramar hukumar da ta sai gurɓatacciyar masara ko shinkafa, za ta duba matakin da za ta ɗauka a kan wannan ƙaramar hukuma, insha Allah.